Amfanin kabewa a jikin mace. Kabewa tana da matuƙar amfani sosai a jikin mace. Yana taimakawa mace, yana da tasiri sosai ga mace, yana wanke mara, duk wani datti da yake jikinta, ko da al'adar ta yana mata wasa, in dai tana cin kabewa a habbatus sauda. Kabewa madara, yanda za ki haɗa. Idan kuka samu kabewa, sai ki yanka ta, ki fere bayan, sannan ki wanke ta. Sai ki zuba ta a tukunya, ki sa mata ruwa, a dafa ta kamar yadda ake dafa abu. In ta dahu sai ki sauke ta, ki kwashe ta, ki zuba a cikin blender. A markaɗa ta, in ta yi laushi sai a zuba mata madara ta ruwa ana sha. Sannan a haɗa kabewa da habbatus sauda da tafasa ana sha. Yana da kyau sosai, yana maganin duk wani cututtuka da ke cikin mahaifar mace. Sannan ki samu kanumfari da mininas da asuwakin mata, ki haɗa su waje guda, ki tafasa su, ki dinga sha. Yana gyara mace sosai da sosai. Sannan a duk lokacin da mace ta gama haila, kafin ta yi wanka ko lokacin da za ta yi wanka, to ta yi tsarki da ganyen magarya. Shi ma yana kore duk wani cuta, har da wannan wari-warin da ƙarni-ƙarnin na haila, duk yana korewa da izinin Ubangiji, insha Allah. Ga wani nan kuma ƙarin ni'ima, macen da take so ta rikita mai gida, to ga hanya mai sauƙi. Ke ko mota kike so, in dai kina iya kika yi wannan haɗin, to za ki iya samu, amma fa idan an samu motar kar a manta da ni. Hanyar ku ita ce kayan haɗi: dabino, kwakwa, coconut kenan, nono, sai zuma. Yanda za ku haɗa. Da farko za ki cire ƙwallon da ke cikin dabino, sai ki kawo kwakwarki. Bayan kin ɓare ta, ki samu ruwa kaɗan ki zuba a kai ki niƙa su. Bayan kin gama sai ki kawo zuma kamar rabin kofi, kamar kofi ɗaya, ki haɗa da kwakwar nan da kika haɗa da dabino, sai ki haɗe su. Ki haɗe da zuma da nono ɗin waje ɗaya. Ki dinga sha kaɗan kaɗan kamar tsawon kwana 7. Za ki ba da labari. ‘Ya'yan zuma, abubuwan da ake buƙata: zuma, garin habbatus sauda, man zaitun. Yadda za ki haɗa. Ƙarin ni'ima don matso sha'awa. Za ki samu zuma mai kyau, ki zuba garin habbatus sauda da man zaitun, ki juye su wuri guda, sai ki dinga sha. Ki dinga sha babban cokali biyu, safe biyu, safe biyu biyu da yamma. Haɗin ɗanyen ƙwai yana ƙara wa mace kuzari ba tare da ta gaji ba wajen jima'i, kuma yana ƙara wa mace ni'ima da sha'awa. Abubuwan buƙata: Lipton, ɗanyen ƙwai, zuma. A jiƙa Lipton da ruwa kaɗan har sai ya yi baƙi, sai ki fasa ƙwai ki haɗa shi, ki zuba cikin ruwan Lipton. Kina iya zuba madara Peak, sai ki zuba zuma ki dinga sha. Ƙarin ni'ima, za ki iya yin shi ya ƙara ƙarfin sha'awa da ni'ima. Yanda za ki yi shi shi ne, ki samu sassaƙen ɓaure ki daka shi, sai ki daka kanumfari, ki haɗa da lemon tsami, ki haɗa da, ba lemon tsami ba, ki haɗa da Lipton, za ki sha mamaki. Gyara kanki da kanki, ‘yar uwa. Maganin sanyin mara da rashin ni'ima. Macen da take fama da sanyin mara ko ɗaukewar sha'awa ko rashin ni'ima, ga abin da za ta haɗa, insha Allah za ta samu waraka. Garin girka, cinnamon, garin kanumfari, clove. Za a samu garin kirfa kamar cokali 5, garin kanumfari kamar 7. Ki haɗe su guri ɗaya, sai ki dinga ɗiba rabin cokali kina zubawa a ruwan shayi kina sha sau biyu a rana har na tsawon sati guda. Za a samu waraka da yardar Allah. Domin ƙarin ni'ima, kamar yadda mata ke ajiye zuma a gida, haka yanzu mata ba sa rabuwa da kanumfari domin dakan haɗi na musamman ko ruwan jaraba ko kuma dai wani abu. In kun bincika za ku ga akwai sa hannun kanumfari. To haka ke ma ki ajiye shi, duk lokacin da za ki dafa shayi kar ki manta da shi, domin idan ya haɗu da Lipton Yana aiki a jikin mace wajen ƙarin ni'ima, kuma yana da kyau a jiki. A jikinki yana da kyau ya zamo akwai kanumfari a ciki. Hanyoyin matsi, hanyoyin tsuke gaba wato matsi. Akwai hanyoyin da dama da mace musamman bayan ta haihu wanda suka haɗa da hanyoyin magani, motsa jiki inda exercise, tiyatar likita domin rage girman gaba da sauransu. Wasu hanyoyin na da illa ga lafiya, wasu kuma hanyoyin ba su da illa, ba su da wata matsala ko haɗari, kamar yadda likitoci suke bayani a kai. Wasu daga cikin hanyoyin, na ɗaya, kamar yadda likitoci suke faɗe, motsa jiki. Hanyoyin motsa jiki yana zama na zamani domin matse gaban mace suna da yawa, wato motsa jikin wanda ake yi a kwance, na rigingine, ana ɗaga ƙafafu. Motsa jiki ya shafi horo da mace za ta yi wa jikinta, da za ta ba wa jikinta. Matan da suke motsa jikinsu yana ƙara ƙarfi da tsukewa. Wata ƙwararriyar likita a Indiya, Sangita Gomez, ta nuna cewa mace za ta iya yin har da tsukewar gabanta idan tana motsa jiki, in tana motsa jikin ɗauke numfashi. Za ki ɗauke numfashinki na tsawon 'yan daƙiƙu kaɗan, sannan ki tsuke farjinki. Matakan na tsawon wani lokaci a lokacin da kike mai ɗauke numfashi. Za ki yi haka a kowace rana sau 10 ko sau 15. Za ki iya yin haka a kicin lokacin da kike aiki, a ofis, a tsaye ko a zaune, a ko'ina ma, kuma a kowane guri ba tare da wani ya san abin da kike yi ba. Za ki iya yawaita cin 'ya'yan itatuwa, wato kayan marmari da abincin ganyayyaki. Wannan ko shakka babu zai taimaka wa mace wajen matse gaba domin gyara aurenta. Nau'in motsa jiki kuma shi ne ake kira da Kegel exercise. To yaya ake yin sa? Dr. Gomez ta nuna idan kina yin fitsari, sai ki tsaida fitsarin, sai da ki tsaida fitar fitsarin, wato ki riƙe fitsarin ki danne shi na tsawon daƙiƙu 10, wato ki ƙirga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sannan ki saki fitsarin a hankali a hankali. Za ki iya yin haka sau biyu ko sau uku a rana idan za ki fitsari. Shi ma wannan nau'in motsa jikin na tsuke gaban mace sosai. Na biyu, hanya ta biyu ita ce wanke gaba da ruwan sanyi mai ƙanƙara. Yana taimakawa wajen matse gaba, amma sai an haɗa da motsa jikin da muka yi bayani. Wannan yana daga cikin hanyoyin da Dr. Gomez ta yi ta zayyana. Amma zai fi dacewa a ce sai mace ta gama wankan jegonta na kwana 40 kwata-kwata sannan ta yi amfani da ruwan sanyi. Wato bayan ta koma normal, saɓanin yadda al'adar Bahaushe ta yi imani da shi cewa ruwan sanyi yana lalata gaban mace. Wasu likitocin a wasu al'adun na ganin yana matse gaban mace. Na uku, yin amfani da alum. Alum yana matse gaba sosai, sai dai likitoci suna tsoratarwa akan hakan saboda sinadaran chemical ne. Na huɗu, yin tiyatar likita domin rage buɗewar farji. Wannan ma hanya ce ta zamani, amma ana tsoratarwa akan yin hakan saboda wasu dalilan na lafiya. Na biyar, yunƙurin tsuke gaba a lokacin saduwa, wato ki matse farjinki ta cikin lokacin da mijinki yake kai kawo.